Daga bakin Fadilatu Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi da wannan nasiha mai tsada mai albarka. ‘Yan uwa masu albarka, bari in amfani da wannan dama in kira ɗaya daga cikin mahaddata Alkur'ani mai girma na wannan ƙungiya, wato Alaramma Ruwan Kaduna, ya matso nan kusa ya karanta wasu ayoyi ko da guda uku kafin isowar malamin da zai yi nasiha ta gaba. Malamin da zai yi mana nasiha ta gaba shine shugaban majalisar malamai na ƙasa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Ina Alaramma Ridwan Muhammad? Alaramma Yusuf Dabai, sai ka ɗan matso kusa. Dakta, tafaddal mashkuran ma'jura. Alaramma baya kusa. Isirin mamalanci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاهدوا في الله حق جهاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A wannan rana ta Lahadi, 16 ga watan Zulqa'ada, hijira 1447, wanda ya dace da 3 ga watan Mai, ayyar miladiya 2026. Allah madaukakin sarki ya ba mu damar haɗuwa domin shaidar yaye ɗaliban makarantar Na'ibi domin haddar Alkur'ani mai girma, wanda shugabanmu, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna yake jagoranta a wannan gari na Kaduna. Muna godewa Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan lokaci. Saboda haka manyan bakinmu, mai girma gwamna, mai martaba Sarkin Zazzau, mai daraja shugaban majalisar tarayya, manya-manyan malamanmu, sauran jama'a da kuma ɗalibai da ake wannan buki domin su, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A waɗannan ƴan daƙiƙai da muke da su, ina so in ja hankulanmu gaba ɗayanmu, shugabanninmu da kuma waɗanda ake shugabanta, cewa abu ne mai kyau kuma abu ne wanda yake sunnar annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowa ya kasance a matsayinsa ya zamanto mai kishin wannan ƙasa tamu Najeriya.
Kowa a matsayinsa, a ɓangaren da yake riƙe da shi, shugaban ƙasa har zuwa mutum na ƙarshe, kowa ya yi aiki tukuru, kowa ya tsare amana matuƙar tsarewa. Mai mulki ne, malami ne mai wa'azi, mai sana'a ne, ɗan kasuwa ne, kowa da kowa inda yake, ya yi abin da ya kamata. Kada ya dubi kowa, ya dubi wannan ƙasa, ya dubi wannan al'umma, ya tausaya wa waɗanda suke tafe, jikokinmu da ‘ya'yan jikokinmu da jikokin jikokinmu. Mu sani, kishin ƙasa, son ƙasa, sunna ce daga cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Zahabi, wanda yake babban malami ne cikin kowane fanni na ilmin musulunci, ya yi magana cikin littafinsa mashhuri, Siyaru A'lamin Nubala, ya lissafta wasu abubuwa guda takwas ko guda tara. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son su, yana son su so na ɗabi'a, tabbas yana son su so na shari'a. Imam Zahabi ya ce, wa kana yuhibbu Aisha, wa yuhibbu abaha, wa yuhibbu Usama, wa yuhibbu sibtaihi, wa yuhibbu al-halwa'a wal asal, wa yuhibbu jabala Uhud, wa yuhibbu watana, wa yuhibbu al-ansar. Dukkan waɗannan da Imam Zahabi ya lissafta, hadisai ingantattu sun yi nassi a kansu. Mahallin shahid, wa yuhibbu watana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son ƙasarsa, so ta kowane ɓangare. Babban alamar nuna mutum na son ƙasarsa, yana kishin ƙasarsa, shine a duk lokacin da babbar maslaha, maslahar ƙasa da maslahar al'umma ta yi karo da maslahar ƙashin kanka kai, to ka jingine maslahar ƙashin kanka, ka yadda ka kwana da yunwa, ka yadda ka tashi da yunwa domin tabbatar da maslahar ƙasa da maslahar al'umma. Kamar yadda muka sani, mutane ba sa zama haka ba tare da an jarrabe su ba, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana cikin Alƙur'ani mai girma, da waɗannan yara muke bikin haddacewarsu gare shi, kuma kamar yadda ya bayyana mana cikin hadisan manzonsa, wato wahayin sunna na Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ba a zama ba tare da samun jaraba ba, ko ba tare da jarraba mutane ba, komin ibadarsu, komin ƙimarsu, komin wayewarsu. Kuma wannan jarrabawa wani lokaci za ta zo ta inda ba a sani. Ku dubi ƙasar Somaliya. Al'ummar Somaliya al'umma ce ariƙa, al'umma ce babba sananniya, kuma ya kamata a ce ta fi kowace al'umma haɗin kai a duniya. Domin ƙasar Somaliya ne ko al'ummar Somali ne, kusan dukkansu ka iya cewa 100% musulmi ne. Ka iya cewa dukansu 100% masu bin mazhabar Shafi'iyya ne. Su kaɗai ne, ƙabila ɗaya ne a ƙasar. Amma ku dubi irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya jarrabe su bisa ganin damansa. A ƙarshe-ƙarshen mulkin shugabansu na mulkin soja, wanda ya juyin mulki tun 1969, ya yi mulki na shekaru wajen 22. A shekarunsa na ƙarshe aka fara samun matsala, har lokacin da ya bar mulki a 1991. Daga wannan lokaci zuwa yanzu, ku dubi irin yadda ƙasar take ciki. Tana cikin bala'o'i, tana cikin mushkiloli na ‘yan ta'adda. Duk da al'ummarta mutane ne managarta. ‘Yan Somaliya ba su san ragwanci ba, duk inda suke. Masu gudun hijirarsu da wanda suka je neman alheri a can America, ba a ɗauki lokaci masu yawa ba, amma sun zamanto fitattu. Kuna jin ana cewa wata yarinya Ilhan Umar, wata mace ana kiranta Zainab, wasu ‘yan majalisa ne, har sun kai ga majalisa a America, ana jin muryoyinsu.
Duk wata ƙasa da ka je, ko a nan Afirka, irin South Africa, za ka same su da yawa, Cape Town, Johannesburg da sauransu. Amma kun ga inda suka samu jarabawa. To idan jarabawa ta samu mutane, domin nuna kishin ƙasa, kada wani ya yi amfani da wannan jarabawa ya ce zai huce haushinsa akan wata ƙabila ko akan wani mutum ko akan wani ɓangare. A'a, ƙoƙari za a yi a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin kau da wannan bala'i. Wannan shi ake kira kishin ƙasa. Mu nan Najeriya, kamar yadda muka sani, mu da ba mu san irin abubuwan nan da za a ce ana ta'addanci, ana tada bama-bamai ko wani abu, hatta fashi da makami ba mu san shi. Muna ƴan samari, mu abin da muke ji shine ana fashi da makamai can wajen su abin nan yankunan Benin, su Anini da wane ne da sauransu. Ba mu san shi a nan arewa ba. Amma ku dubi irin yadda muka samu jarrabawa, muka samu mushkilar Boko Haram tun shekara 2009 har kuma zuwa yanzu ana fama da abin. Kuma wani abun mamaki, wata ƙabila hazika, ƙabila mai albarka, ƙabilar Kanuri, waɗanda suka amfanar da al'umma, suka kafa daula, daular da ta yi tsawon shekara 1100 da wani abu, daular da ta haɗa wasu sassa da yawa na Najeriya, da wasu sassa na Chad, wasu sassa na Kamaru, wasu sassa na Nijar, wasu sassa na Libya, ta haɗa manya-manyan maluma. Ƙabilar da ta shahara wurin kyautatawa al'umma. Duk wanda yake son karatun Alƙur'ani daga wani yanki na Najeriya wanda ba can Borno ba, zai ce zai tafi gabas, zai je wurin ƙabilar Kanuri domin su karantar da shi Alƙur'ani, kuma kyauta za a karantar da shi, a ciyar da shi kyauta, a shayar da shi kyauta. Kanuri ne za ka ga cewa mutum talaka ne, amma kuma yana ɗaukan ɗawainiyar masu karatun Alƙur'ani baƙi, mutum ɗaya, biyu, uku. Abin da ya ci shi ma su ma za su ci. Amma Allah cikin ikonsa mun samu jarrabawa. An samu wasu tsiraru fanɗararru daga wannan ƙabila mai yawan albarka da ake kira Boko Haram. Saboda jahilcinsu na tarkibi, suna ikirarin cewa jihadi suke yi, amma suna rusa ƙasarsu. Wannan lamari da ya faru, mu yi ƙoƙari mu nuna kishin ƙasa, kada mu yi muzayadat, mu roƙi Allah, kowa a matsayinsa ya ɗauki abin da ya yi, ɗauki matakin da ya kamata. Sannan ku dawo kan abin da ya shafi abin da ake kiransa ɗan fashin daji. Tun daga 2011 zuwa 2014 har zuwa yanzu, daga nan jihar Zamfara, daga kuma wata ƙabila mai albarka mai daraja, ƙabilar Hulani, wadda rayuwanta duk cike yake da albarka da amfanar mutane. Su suke samar wa mutane nama, suke samar wa mutane nono, suke samar wa mutane taki. Wani abun mamaki, kun sani manyan kogunan yammacin Afirka duk daga yankin Hulani suka taso, daga tuddan wato Futa Jalo a can Gini Conakry. Daga nan kogin Senegal ya tashi, ya bi Mali, ya bi Mauritania, ya shiga Senegal, kafin nan ya shiga tekun Atlantic. Ko kun san cewa kogin Gambia daga tuddan Futa Jalo ne? Kabilar Hulani ne A to Z a cikin wannan tuddin. Daga nan kogin ya taso, ya bi Gambia, ya zo Gambia, daga nan ya faɗa cikin Atlantic. Ko kun san kogin Kwara, kogin Niger, daga nan yankin Hulani ya taso, daga tuddan wato Futa Jalo ya taso daga can Gini Conakry, ya taso daga Gini Conakry, ya biyo Mali, ya biyo Niger, ya biyo Benin, ya shigo Nigeria, sannan ya shiga cikin Atlantic. Ko kun san Benue da muke gadara da shi, ake samun ruwa mai daɗi a sha a yi noma, daga tuddan Ngaoundéré ne, wanda Hulani ne, nan wuri ne na Hulani. Nan ya taso, nan kusa da iyakan abin nan Najeriya, ya shigo Najeriya, har ya zo nan Lokoja, ya haɗu da kogin Kwara. To amma Allah cikin jarabawansa mun samu wasu ɗan tsiraru ɓata gari daga cikin wannan ƙabila mai albarka, wacce ta haɗa manya-manyan malamai, take amfanar da al'umma.
Ta haɗa manya-manyan mutane, amma aka samu ɗan tsiraru da suka zo da irin wannan musiba. To mu zamanto masu kishin ƙasa wurin ta'amuli da waɗannan musibu. Kada wani yi amfani da wannan musiba domin cin zarafin wani yanki, ko cin zarafin wata ƙabila, ko cin zarafin wani jagora, ko cin zarafin wani wanda bai kamata ba. Wannan baya daga cikin kishin ƙasa. Mu zamanto masu ta'amuli da irin yanayi da muke ciki a bisa ƙa'idar da Alƙur'ani da Sunna suka koya mana. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya taimake mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon binta. Shi shugabanmu da ya assasa wa'annan makaranta, Allah ma sa kai alheri. Kowa da kowa kamar yadda ya zo nan lafiya, Allah ya komar da shi gidansa lafiya. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.